Yau shekaru ɗaiɗai shekaru 65 da samun 'yancin kai a faɗin Najeriya, amma duk duniya za ta yadda da ni, ba a taɓa yin asara ɗan Najeriya ya ƙirga asara sai irin waɗannan tagwayen gwamnatocin guda biyu ba, da ta mai girma shugaban ƙasa da ta gabata ta APC, da wannan ta mai girma shugaban ƙasa jago-jago da yake jagalgala ɗan Najeriya. Yau duk duniya za ta yadda saboda rashin iya katabus da abubuwa na rashin zaman lafiya, ba tattalin arzikin ƙasa, ba lafiya, ba ilimi, ba wutar lantarki, ba insecurity. Amma abin haushi, abin takaici, mai girma shugaban ƙasa ya kada bakinsa ya ce wai duk wuraren da suke da rashin zaman lafiya, a bayanin sa na yau, wai duk sun koma gida. Yanzu anya mai girma shugaban ƙasa, wannan magana taka za ta yi kima da mutunci da daraja wajen mutumin Malumfashi da Bakori da Huntuwa, haka Zamfara, haka Sokoto, haka Kaduna, haka Maiduguri, wadda ina tabbatar maka dukkan inda sansanin Boko Haramun yake a yanzu suke gabatar da mulkin su. Haka su Bello Turji nan suna cin karensu ba babbaka. Anya wannan magana taka za ta zame ma ɗa mai ido? Haka ina tabbatar ma 2027 da wahala gwamnatin jam'iyyar APC ta kasa APC a faranti, ko sanata ko minista ko wane ne shi ya samu talaka ya masa tallan APC. A nan talaka zai fatali da wannan gwamnatin da kuma jam'iyyar APC. Haka gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani wajen rusa dukiya al'ummar jihar Kano da tozarta su, yau da zarge-zarge da ba ta iya kare kanta. Yau intelligence report na binciko cewar masu gadin injina da suka cire mana injinan, suka cire mana kwabawaya, ba su ce kilo na bace ba, a faɗa mana kaza ba. Yau ba a iya biyan su kuɗin gadin sa ba, su sama da 133 da yan kai, in ji intelligence report na. Saboda haka ya kamata ku yi gaggawa ku biya wa'annan mutanen, domin gwamnati ce da ta kware akan harkar propaganda. Maslaha ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.